اهتدينا وإلى الله سعينا، نبصر الحق جليا ما ابتدعنا واعتدينا. نطلب الله نهارا ومساء ما ثنينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، masu kallonmu da sauraronmu a wannan gidan talabijin mai albarka Wisal Hausa TV, ina mana sallama na addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri mai albarka, shirinmu da ke zuwa muku akai-akai, wanda yake da taken Daga Zuci, shirin da ke ɗauke da bayanai na wayar da kai da jan hankali. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon faɗin daidai kuma ya ba mu ikon aiki da shi, ya nisantar da mu daga barin bin son zuciya, ya kuma raba mu da abin da yake kuskure. Shirin da wato ya gabata kafin wannan, mun ɗauko bayani game da mas'ala wacce take muhimmiya, wacce ita ce take da alaƙa da matsaya ta Ahlus Sunna wal Jama'a abin da ya shafi kafirta musulmi. Kamar yadda ya gabata, manufan wannan shirin shine bayyana haƙiƙanin matsaya na Ahlus Sunna da barrantar da ita daga abin da ake jifanta da shi na kafirta musulmi, wanda da shi ake amfani a nisanta gama garin mutane masu son alkhairi daga aƙidar Ahlus Sunna, waɗanda ga sunan da son alkhairi amma kuma babu ilimi. Saboda haka da an ce ga wanda baya son musulmi, yana zagin musulmi, yana kafirta musulmi, sai su ji sun kyamace shi. Da haka sai a cuce su, a raba su da alkhairi. Shi yasa muke wannan bayanin, saboda mu fahimci haƙiƙanin wane ne mai kafirta musulmi, shin Ahlus Sunna ne ko wato wasu daga cikin waɗanda suke zargin Ahlus Sunna da wannan aƙidar. Abin da ya gabata, mun ji matsaya ta Ahlus Sunna, sannan mun ji matsaya ta 'yan Shi'a. To ina fatan a yau ma za ka ƙara bani kunnuwanka ka saurare ni sauraro na basira, domin in ƙara buga maka misali domin tabbatar da abin da nake so in tabbatar maka, wanda ina fatan Allah ya kare ni daga zaluntar mutane waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, ya kare ni daga jingina wa wani abin da bai yi ba. Na farko, kamar yadda ya gabata, wato abin da ya shafi aƙidar wilaya, an kafirta dukkanin wanda bai yi imani da shi ba, wanda mun ji misalai har daga cikin annabawan Allah. 'Yan Shi'a suna tabbatar da cewa an musu azaba ne sakamakon sun ƙi yadda da wilaya. To a yau bari mu ji game da abin da wato muka yi alkawarin ambato maka na tabbatar da cewa 'yan Shi'a su ne masu kafirta musulmi, ba wai iya musulmi gama gari kamar irina da irinka da sauran musulmi na wannan zamanin ba ma, a'a, musulman da asali su suka karɓo musuluncin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka iso mana da shi, wanda albarkacinsu muke ci, albarkacin wato juhudinsu da ƙoƙarinsu muka kasance musulmai da ni da kai bayan falalar Allah subhanahu wata'ala. Albarkacin wato ƙoƙarinsu muke ci, ga munan muna alfahari da addininmu na musulunci. To amma kuma 'yan Shi'a irin waɗannan manyan mutane suke jifa da kalma ta kafirci, suke kafirta su. Amma bari in karanto wasu daga cikin abubuwa da na tattaro daga littafan Shi'a wanda wato suke tabbatar da haka. Lallai kafin in shiga littafan Shi'a, malamai da suka rubuta littattafai da suke bayani akan aƙidun Shi'a sun tabbatar da wato haka. Abdulkadir al-Baghdadi, mawallafin littafin Alfarq Bain al-Firaq, wanda ya rubuta shi ne akan firƙoƙi na musulunci, yana cewa wa ammal imamiyya, wato 'yan Shi'a imamiyya, faqad za'ama aktharuhum, mafi yawansu suna riya cewa anna sahabatar taddat Ba'da wafatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, cewa dukkanin sahabbai sun yi ridda bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, siwa Aliyin wa banihi, sai dai Sayyidina Aliyu da 'ya'yan shi kawai, wa miqdari 13 minhum, sai kuma waɗanda duk in an ƙirga su ba za su wuce mutum 13 ba. Wannan ya faɗe shi a cikin Alfarq Bainal Firaqi, shafi na 321. Wannan magana da ya faɗa, Imamul Kulaini yana gaskata shi a cikin littafin shi Usulul Kafi, kamar yadda ya zo a cikin wato mujalladi na farko, shafi na 420. Yana ruwaitowa har zuwa ga Abu Abdullah a irin ƙarerayin da suke jingina mishi, Allah ya barrantar da shi daga ƙarerayin 'yan Shi'a. Yana faɗi game da faɗin Allah, wato fassarar maganar da Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani, innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma zdadu kufran, lalle waɗanda suka kafirta bayan sun yi imani sannan suka ƙara kafirci. Ƙala ya ce nazalat fi fulanin wa fulanin wa fulan, ai Abubakarin wa Umar wa Uthman. Wai wannan ayar ta sauka ne akan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman. Amanu bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wai sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama fi awwalil amri, a farkon al'amari, wa kafaru hina uridat alaihimul wilaya, sai suka kafirce yayin da aka bijiro musu da wilayan Sayyidina Aliyu ba su karɓa ba. Hina qala annabiyyu sallallahu alaihi wasallama, yayin da Annabi ya ce, man kuntu maulahu fa hadha Aliyun maulahu, duk wanda na kasance majibinci gare shi to ga Sayyidina Ali nan shi ma majibinci ne gare shi. Thumma amanu bil bai'ati li amiril mu'minina thumma kafaru, sannan suka yi imani da bai'ar Sayyidina Aliyu, bayan nan kuma sai suka sake kafirci. Hina mada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Falam yuqirru bil bai'ati, ba su yadda da wannan bai'ar ba, wato ba su yadda da shugabancin Sayyidina Aliyu ba. Thumma zdadu kufran, sannan suka ƙara kafirci akai har zuwa ƙarshen maganar shi. Wannan kaga a fili babu batun ɓoyewa, ya kafirta Sayyidina, wato yana jingina wa Abu Abdullah kafirta Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Aliyu. Wannan abin da yake itikadi kenan, tare da cewa mu aƙidar mu da yaƙinin mu shine wannan ƙarya ake wa Abu Abdullah. Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake wasu ma daga irin wannan mummunan aiki, bare iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama tsarkaka, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya wato bayyana mana a cikin Alƙur'ani cewa ya tsarkake su daga ƙazanta. Wannan yana daga cikin mafi munin ƙazanta waɗanda Allah ya tsarkake iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama daga aikata shi. Hakanan Al'ayyashi a cikin tafsirin shi yana cewa wato game da faɗin Allah subhanahu wata'ala, laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. A game da sifan jahannama, Allah ya ce tana da ƙofofi bakwai, kowace ƙofa tana da wani kaso na wanda aka kasa mata nan waɗanda za su shige ta. Faƙala sai ya ce wato an Abi Basirin an Ja'far bin Muhammad ƙala yu'ta bi jahannama laha sab'atu abwab, za a zo da jahannama tana da ƙofofi bakwai. Babu hal awwal lizzalimi wa huwa Zuraiq, babin farko wato ƙofan farko na azzalumi ne wanda shine Zuraiq. Wa babu hathani li Habtar, ƙofa ta biyu kuma domin Habtar. Wa babu hathalith lithalith, ƙofa ta uku kuma na mutum na uku. Wa babu harrabi li Muawiya, ƙofa na huɗu kuma dan Sayyidina Muawiya aka yi shi. Wa babu hal khamis li Abdul Malik, ƙofa na biyar kuma dan Abdul Malik. Wa babu hasadis ila akhiri riwaya. Wato ya ƙirga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Muawiya cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yana cewa su ne za su shiga ta wannan. Haka na Imamul Kulaini ya ruwaito da wannan isnadin, wato yana cewa game da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda, faɗin Allah da ya ce lallai waɗanda suka yi ridda suka koma baya, wato zuwa kafircinsu bayan shari'a ta bayyana gare su, ya ce fulanun wa fulanun wa fulan, ai Abubakarin wa Umar wa Uthman. Ya ce irtaddu anil imani fi tarki wilayati amiril mu'minin, sun yi ridda daga barin imani gaba ɗaya saboda sun ƙi yarda da wilaya da jagorancin Sayyidina Aliyu. Wannan shine abin da wato ya ruwaito, yana mai tabbatar da cewa kenan yana kafirta Sayyidina Aliyu, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman. Kaga kenan batun kafirta musulmi ma gaba ɗaya ba wai shi ake yi ba. Mafi daraja daga cikin mutane bayan annabawan Allah shi suke kafirtawa da sunan shi Sayyidina Abubakar. Amma saboda rashin adalci sai a ce maka Ahlus sunna su suke kafirta musulmi, kuma da wannan sai a kyamatar da kai aƙidar Ahlus sunna. To in dai za ka yi adalci a yau, ka ji, ka je ka ritsa ɗaya daga cikin malamanka ya baka amsa game da wannan. Idan wannan bai zama kafirta musulmi ba, to menene zai zama kafirta musulmi? Lallai babu. Hakanan shi dai Kulaini, saboda wato tabbatar da wannan hujjar, Kulaini ya ruwaito a cikin wato littafin shi Usulul Kafi, yana mai cewa wannan maganar ya ruwaito ta ne a Rawdatul Kafi, yana mai jingina ta zuwa ga Abu Abdullah kaziban wa zuran, wai ya faɗi game da faɗin Allah, rabbana arina alladhaini adallana min aljinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna min al-asfalin. Lokacin da kafirai za su riƙa cewa ya Allah ka nuna mana waɗanda suka ɓadda mu daga cikin aljanu da mutane, mu sanya su a ƙasan digadiganmu saboda su zama daga cikin mafiya ƙasƙanci, wato su zama su ne a can ƙasa a cikin koda jahannaman ne. Ƙala, wai Abu Abdullahi ya ce huma Abubakarin wa Umar, wai ya ce su ne, ai yana nufin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Thumma qala wa kana fulanun shaytanan, sannan sai ya ce ai wane shine shaiɗan ɗin da ake nufi, wato yana nufin Sayyidina Umar, domin sun ce arinal ladaini adallana min aljinni wal insi, wato Sayyidina Umar shine wai shaiɗanin. Almajlisi a cikin sharhin shi na Kafi yana bayanin wai saboda kar ma ka fassara waɗannan biyun da wani abu daban, ya ce a'a, abin da fa ake nufi bihima huma a nan ai Abubakarin wa Umar, wal muradu bi fulanin, abin da ake nufi da fulanun shaitan, ya ce Umar ake nufi. To kaga dai yanzu abin da yake ƙara bayyana gare ka idan kana da sauraro kuma kana wato kana tare da ni, lallai za ka fahimci cewa haƙiƙanin masu kafirta musulmi su ne 'yan Shi'a, kuma ba kowane irin musulmi ma ba suke kafirtawa, suna kafirta wanda shine ma asali na farko a musulunci, Sayyidina Abubakar. Suna kafirta wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi, ambaton shi ya zo a cikin Alkur'ani a matsayin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma sun kira shi da sunan shi sun kafirta shi. Wannan gashi nan a littafan Shi'a. A yayin da idan aka ƙalubalance ka da cewa ka je ka ɗauko littafan Ahlus sunna abin dogaransu na ɗaukan aƙida, a nuna maka sunan wani da aka ambata daga cikin 'yan Shi'a aka kafirta shi da sunan shi, wannan an haɗa ka da aiki. Na buga misali a darasin da ya gabata, ga Kitabut Tauhid nan, wanda an fi tsangwaman Ahlus sunna akan karanta Kitabut Tauhid. Gashi nan cikin shi babu komai sai hadisan, sai ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta maganganun Muhammad ibn Abdul Wahab a ciki ba sa wuce bayanin abin da ayoyin nan da hadisai suka kunsa na mas'aloli. Babu sunan koda mutum ɗaya da ya ambata ya kafirta. To amma kuma ban san yadda aka yi ba ka gamsu ka yadda da abin da ake gaya maka ba tare da ka gani ba, tare da cewa abin da ake so a tabbatar maka ya tabbata ne a cikin aƙidar wanda yake so ya wai nuna maka munin aƙidar Ahlus sunna. Lallai baka makara ba. A yanzu ma idan ka koma ka binciki littattafansu, wato malamanka da suke gaya ma wannan, ka tabbatar da waɗannan maganganun suna nan, to lallai uzuri ya riga ya tabbata a kanka. Wato ba za a maka uzuri ba da jahilci bayan gaskiya ta riga ta bayyana. Wannan abin da ya shafi wato kafirta Sayyidina Abubakar kenan da Sayyidina Umar. Hakanan 'yan Shi'a ba su tsaya a iya wannan ba. Kulaini ya ruwaito daga wato Humran ibn A'yan yana cewa qultu li Abi Ja'far ju'iltu fidaka ma aqallana law ijtama'na ala shatin ma afnainaha. Yace wai ya ce wa Abu Ja'far, wato a sanya ni matsayin fansa gare ka, kai mamakin ƙarancin yawanmu, wato su 'yan Shi'a kenan, wato yana nufin mabiya Ahlul Baiti a yadda suke riyawa. Faƙala, sai Abu Ja'far ya ce mishi a faɗan shi, ala uhaddithuka bi a'jaba min dhalik, yanzu ba na baka labari ba game da abin da yafi haka zama ban mamaki, yafi wato abin da yafi haka ban mamaki. Almuhajiruna wal ansaru, da muhajiruna gaba ɗayansu, wal ansaru da ansar gaba ɗayansu, wato sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi hijira daga Makka suka taho Madina, da waɗanda Annabi ya tarar a Madina waɗanda suka musulunta gaba ɗayansu, zahabu duk sun yi ridda, duk sun tafi sun bar musulunci. Illa wa ashara biyadihi thalatha, ya nuna yatsu uku kawai, ya ce sai dai guda uku. Qala Mazandarani fi sharhihi li hadha alhadith, malamin su Mazandarani da yake sharhin wannan hadisin ya ce wa la'alla al-muradu bi thalatha, wa la'alla al-murada bi thalatha Salman wa Abu Dharr wal Miqdad, da Salmanu da Abu Dharr da Miqdad. To wannan kenan yana nuna wato kafirta dukkanin sahabbai, anan ba su yi istithna'i ba hatta Ahlul Baiti, domin an ce almuhajirun Annabi sallallahu alaihi wasallama shine jagoransu, Sayyidina Abubakar na ciki, Sayyidina Umar na ciki, Sayyidina Uthman na ciki, Sayyidina Aliyu na ciki, Nana Fatima tana ciki, da sauran waɗanda aka yi hijira da su daga Makka. Idan aka ce ansar, dukkanin sauran waɗanda Annabi ya tarar a Madina sun shiga, to dukka an ce sun yi ridda sai dai guda uku. To kenan kaga wannan gaba ɗaya dukkanin sabon nan an kafirta su ne tare da ambaton sunansu. To don Allah wannan malam idan bai zama kafirta musulmi ba, me zai zama kafirta musulmi? Idan har za ka iya jin wannan ka toshe kunnenka ka ci gaba da bi bisa makanta, to lallai abin da ya fi dacewa ka bi shine aƙidar Ahlus sunna, wacce ita ta barranta daga irin wannan aiki, ta barranta daga kafirta sahabbai, ta barranta daga kafirta musulmi ma gama gari. Kai fasiki wanda yake ɗan giya, mazinaci, ɗan caca, aƙidar Ahlus sunna ta barranta daga kafirta shi, saboda baya zama wato ba mutum bai fita daga musulunci bayan ya shige ta sai da abin da yake warware musulunci, sannan kuma ba a yi mishi hukunci sai bayan cikan sharuɗa, sannan an samu gushewan dukkanin abubuwan da za su hana. Majalisi wato yana cewa wa aqidatuna, yana nufin ashi'a, annana nabra'u min al-asnam al-arba'a, yace mun barranta daga gumakan nan guda huɗu. Abi Bakrin, yace da Sayyidina Abubakar, kaji wanda ya kira gunki Sayyidina Abubakar, wa Umaru wa Uthman wa Muawiya, yace da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Muawiya, Allah ya kara musu yadda.
Shi gashi nan yana cewa aƙidarsu, kaga kenan magana ta ƙare, aƙidarsu shine barranta daga waɗannan gumakan, wan nisa'il arba'a, da matan nan guda huɗu, Aishatu, Nana Aisha, wa Hafsa, da Nana Hafsa ‘yar Sayyidina Umar, wa Hindu, da Ummu Salama, wa Ummul Hakam, wato Ummu Habiba ‘yar wato sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Abu Sufyan, Allah ya ƙara musu yadda. Sannan bai tsaya a nan ba, ya ce wa min jami'i atba'ihim, sannan mun barranta daga dukkanin masu bin su. Kenan kai da kake wannan, wato ake gaya wa irin wannan maganar, in ka yarda da Sayyidina Abubakar, in ka yarda da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman, ka yarda da Nana Aisha, ka yarda da Ummu Salama, ka yarda da sauran matan Annabi, to kai ma an barranta daga barinka. Wa ashiya'ihim wa annahum sharru khalqillahi ala wajhil ard. Kuma aƙidarsu, ka ji fa aƙidar da ake kiranka zuwa gare ta, aƙidar tabbatar da cewa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Muawiya da Nana Aisha da Ummu Salama da Ummu Habiba da wato Nana Hafsa da dukkanin mabiyansu tun daga tabi'ai har zuwa wato wannan zamanin, dukkansu su ne mafi sharrin halittan Allah wato a bayan ƙasa. Wa annahu la yatimmu al-imanu billahi wa rasulihi wal a'immati illa ba'da tabarru'i min a'da'ihim. Kuma babu imanin da zai tabbata, wato imani da Allah baya tabbata, imani da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama baya tabbata, hakanan yarda da wilayar a'imma ma ba zai tabbata ba sai in an kangare, an yi wato an yi bara'a, an jaye, an yi hijira, an ƙaurace wa maƙiyansu. Abin nufi da maƙiyansu, wato wai ana nufin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina wato Muawiya da sauransu. To dai kaji abu ne da ya fito fili ya faɗe shi, ya ce aqidatuna. Ya faɗi wannan kuma a cikin wato littafin shi mai suna Haqqul Yaqin a shafi na 519. To mu a cikin littafanmu na Ahlus Sunna, kai mana adalci mana, ka je ka ɗauko littafin da kake ganin muna karanta shi kullum, wanda da shi ake cewa muna kafirta musulmi, ka fito mana da sunan ɗaya daga cikin mutane da aka ambace shi da sunan shi aka kafirta. Kitabut Tauhid yana nan a ko'ina, in ka je saya za a sayar maka, kai ko aro ka nema za a baka. Ka ba shi kwanaki ka bibiye shi a hankali ka gani, za ka tarar da haka. Ga Aqidatul Wasitiyya nan na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ka saye shi da kuɗinka ko ka nemi aro a baka, ka ba shi kwanaki kana bibiya ka gani, za ka tarar da haka. Ka ɗauko waɗannan littafan da malamanku suka rubuta waɗanda ga sunan a cike da waɗannan ayyukan, ka duba ka gani ƙarya ake musu. A wannan lokacin za ka iya wa kanka adalci, za ka iya kuɓuta daga zaluntan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba daga cikin bayin Allah Ahlus Sunna wal Jama'a waɗanda ake jifansu da wannan aƙida. Lallai idan har kana ƙyamin Ahlus Sunna ne a da saboda jifansu da wannan aƙida, to a yanzu ya kamata ka so su kuma ka san wa za ka ƙyamata saboda aƙidar da ta tabbata a kansu na kafirta bayan Allah, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato zaɓaɓɓun Allah, zaɓaɓɓun wato Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bugu da ƙari, shi dai Almajlisi ya faɗi, ya sake faɗi a cikin Biharul Anwar, wannan littafin nashi, mujalladi na 69, shafi na 137, yana ruwaitowa wato da isnadin shi, yana cewa an Abi Aliyin al-Khurasani an maulan li Ali bin al-Husaini, wato daga wani maula intaccen bawan Ali ibn al-Husaini, qala, yace kuntu ma'ahu fi ba'di khalawatihi, na kasance tare da shi a wasu lokuta da yake ɓanta shi kaɗai. Faƙultu, sai na ce, inna alaika haqqan alla tukhbiranni an hadhaini rajulaini, lallai wato kana da haƙƙin kada ka bani labari game da su, an Abi Bakarin wa Umar, amma kenan ina buƙatan ka bani labari game da su, duk da cewa ba wajibinka ba ne.
Faƙala, sai ya ce, kafirani kafirun man ahabbahuma. Ya ce su ɗin nan biyu kafirai ne, kuma duk wanda ya so su ma kafiri ne. To kaji wanda yake kafirta musulmi kenan ko? Wanda ya ruwaito wannan magana yana mai tabbatar da ita, duk da cewa duk wato wani abu da aka jingina wa iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin irin wannan, Ahlus sunna mu ba mu yadda da shi ba, kuma muna cewa ƙarya ake musu, kuma wannan shine gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon fahimtar daidai, ya ba mu ikon aiki da shi. Za mu tafi hutun rabin lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.